Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙirjinsa ta shiga duka tana tsiyayar hawaye, a haka ya fita da ita daga ɗakin. Turus ya yi a wajen saboda kusan tuntuɓe da ya so ya yi da Siyam da har yanzu take sume a wajen. Cikin tsananin mamakin da bai cika bayyana a kan kyakkyawar fuskarsa ba, ya ɗaga kansa yana kallon tafkeken agogon da ke bangon falon. Ƙarfe 2:30 na rana. Me Siyam take yi a nan a daidai wannan lokacin? Jin sun tsaya da tafiya ya sa Zara ta buɗe idonta da suke wani yaji saboda baccin da yake cikinsu. Ga sanyin da ta fara ji, daga dukkan alamu zazzaɓi ne yake shirin kama ta. Fuskarsa ta fara kallo kafin ita ma ta bi saitin inda yake kallo ɗin da nata idanun. Ware idanunta ta yi cike da tsoro tana ƙanƙame sa, cikin rawar baki ta ce, "Ya Abi, aljana dama ni aljana dama na san da aljanu a gidan nan, inna lillahi. Ya Abi, ka yi karatu ka kore ta don Allah." Yanda Zara ta firgita take sambatu da kuma ruwan gashinta da ya ɗiga a kan fuskar Siyam ɗin suka haɗu suka taimaka wajen farfaɗowarta. A zabure ta miƙe tana kallon AB da Zara da ke maƙale a jikinsa. Gaba ɗaya fuskarta a cikin ƙirjinsa ta ɓoye saboda tsoro. Rasa abin da za ta yi ya sa ta kuma zubewa a gurin tana fidda wani irin numfashi da haki kamar mai ciwon asma. Cikin gigita ta shiga cewa, "Allah ya sa mafarki nake yi, Allah kar ka maimaita min wannan mummunan mafarkin." Ta faɗa tana murza idanunta a ƙoƙarinta na son farkawa daga baccin. A hankali Zara ta ɗago kanta da ke manne da ƙirjin AB saboda jin muryar Siyam. Ai ko ita ɗin ce. Ƙoƙarin saukowa daga jikinsa ta fara duk da kuwa halin da take ciki, sai dai AB bai ba ta wannan damar ba. Ya ɗaga ƙafarsa ya ci gaba da tafiya zuwa ɗakin Zara. Da sauri Zara ta sa hannunta ta saƙalo wuyansa tare da zura kanta ta tsakanin kafaɗarsa yadda za ta samu damar ganin Siyam sosai. Haɗa ido da Siyam ɗin da ta kuma yin suman zaune ta sai kawai ta sakar mata wani kyakkyawan murmushi wanda ya kuma bayyana tsananin kyawunta da loɓawar kumatunta. Sai kuma ta kanne idonta ɗaya tana mai sa hannunta a kan lips ɗinta ta yi alamar kiss ta hura wa Siyam ɗin daidai suna shigewa ɗakin Zara. Da gudu Siyam ta miƙe ta gangara ƙasa hannunta dafe da ƙirjinta. Mama kawai ganinta ta yi kamar an jeho ta tana fidda numfashinta sama-sama tamkar za a zare shi. Da sauri mama ta tare ta cikin tashin hankali tana tambayar ta lafiya. Kafin Siyam ta samu damar ba ta amsa ta kuma sumewa. Ihu mama ta sa kafin ta shige bathroom da gudu ɗebo ruwa ta watsa mata. Ajiyar zuciya ta ja tare da buɗe idanunta da suke ɓulɓulo da wani irin ruwan hawaye mai azabar raɗaɗi da yawa. Mama kuwa duk ta ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Cikin shashsheƙa Siyam ta ce, "Mama, mutuwa zan yi. Yau abin da nake gudun faruwarsa ya faru. AB ya maida Zara mace." Tsaki mama ta yi sannan cikin jin haushi ta ce, "To shi ne me? Haba Siyam, shi ne kake son kashe kanka akan mutumin da bai san kana yi ba? To idan ma za ka cire wannan yaron a ranka ka cire shi, don tun da ya samu wannan fitsararren yaron ba zai kalle ka matsayin mace ba. Kana wahalar da kanka ne kawai. Za ka rasa rayuwanka saboda yaron banza." Zara kuwa duk abin da take wa Siyam ƙarfin hali ne don tuni jikinta ya yi rigib da zazzaɓi. Suna shiga ɗakin ya wuce da ita kan gadon saboda yana jin yadda jikin nata yake rawa. Kwantar da ita ya yi sannan ya rufe ta ya fita, jim kaɗan ya dawo hannun shi ɗauke da kwaf ɗin shayi. Zama ya tare da ɗago ta ya jingina ta a jikinsa sannan ya ɗora mata kwaf ɗin a bakinta. Kawar da kanta ta yi, burinta kawai ya bar ta ta kwanta saboda ɗan bakin nan nata. Bakin nata ma ba daɗinsa take ji ba. Cikin ɗan lallami ya kuma ɗora mata kwaf ɗin yana mai tsare ta da mahukuntan idanunsa da suke mata wani kallo mai sanyi da saka kasalar zuciya da gangar jiki. Bata san sanda ta buɗe bakin ya shiga bata shayin ba sai da ya tabbatar ta sha da ɗan yawa. Sannan ya ajiye kwaf ɗin ya zura mata hijab yana cewa, "Please ƙoƙarta mu yi sallah, lokaci ya ja ba mu yi ba. Kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya tayar da ita suka matsa wajen sallar. Suna idarwa ta kwanta a saman sallaya tana cije lips, idanunta cike da hawaye. Goshinta ya ɗan taɓa yana cewa, "Sorry." Sannan ya zare mata hijab ɗin ya ɗauke ta ya maida ta kan gadon. Allura ya haɗa da magani ya matso ya kuma tayar da ita, kuka ta sa masa tana ƙoƙarin zamewa.
Da sauri ya taro ta ya maida ta saman jikin shi yana ɗan shafa fuskar da take jiƙe da hawaye. Cikin rarrashi ya sa ta buɗe baki ya ba ta maganin. Allura ce dai sai da dabara, rigar jikinsa ya zare tare da janyo ta jikinsa suka samu body contact saboda zazzaɓin da yake jikinsu. Sosai ta ji daɗin yadda ɗumin jikinsa ke shiga nata, haka shi ma nata yana shiga nasa jikin. Sai da bacci ya ɗan fara fusgarta sannan ya samu ya mata allurar cikin sanyi da hikima. Hakan ya yi tasiri don kuwa sai da ya gama ta san ya yi. Ɗan ƙaramin bakinta ta tura tana ƙunƙunin da ya zama kamar a bacci. Take bacci mai daɗi ya ɗauke shi wanda ke ɗauke da mafarkin Zara da farin cikin da ta ba shi. Gumin da Zara take yi ne ya farkar da shi, lokaci ya ɗan duba ya ga har an yi sallar la'asar. Istighfari ya yi kafin ya fara zare ta daga kanannaɗewar da ta yi a jikin shi, babu wani sarari da ta bari inda ba ta yi kane-kane ba, kamar dai yadda ta yi a zuciyarsa. Yana barin ɗakin ta buɗe idonta don tun cire ta daga jikinsa da ya yi ta farka. Mai da idanun ta tana aje numfashi kafin ita ma ta yunƙura a hankali ta miƙe. Dan sosai ta ji ta garau, babu wani sauran zazzaɓi, sai ɗan ciwon da take ji kaɗan-kaɗan. Tana shiga bathroom ɗin ta yi tunanin shiga ruwan zafi saboda lokacin da ya mata ɗazun ta ji daɗi sosai, shi ya sa a yanzun take tunanin ƙara yi. Amma bata san ya za ta yi ba, don haka kawai sai ta yi brush ta ɗaura alwala ta fito. Wata blue ɗin doguwar riga mai taushi ta saka, rigar ta yi mata kyau sosai saboda yadda ta bi lafiyayyen durarren jikinta da ya kuma murjewa ta wani dimimi da ita gwanin sha'awa. Rigar ta kwanta lif kamar ta san ta sami irin jikin da ya dace da ita. Sallah ta fara gabatarwa tana mai neman afuwar Ubangiji saboda makarar da suka yi. Fitowa ta yi daga ɗakin bayan ta bula uban humras da turarurrukanta masu tsada da ƙamshi masu sanyi, don ita ma tuni ta bi layin AB da ba a gane kalar ƙamshin turaren da yake amfani da shi. A hankali take takawa tana ɗan yatsune fuskarta da take ta wani glowing. Karo ta yi da ƙirjinsa a daidai ƙofar shigowa ɗakin nata. Dafe goshinta ta yi tana sauko da hawayen da dama ƙiris take jira ta samu wanda za ta sauke wa su. Hannunsa ya sa a saman nata da yake kan goshinta kafin a natsensa ya shiga murza mata goshin. Yana kallon cikin idanunta da ta hana shi kalla tun haɗewar tasu. Jin yadda kallonsa ke ratsa ta ya sa ta ɗan buga ƙafa tare da tura bakinta cikin ƙunƙuni ta ce, "Ni kam ban so." Ta faɗa tana ture hannunsa daga kan nata tana ƙoƙarin bin gefensa. Ta wuce cikin kasalallen takunta. Binta ya yi da kallo kafin ya ɗan ja numfashi. Sannan a hankali ya bi bayanta yana kama hannunta da ya ga inda take ƙoƙarin fita. Ta san me yake shirin yi sai kawai ta keɓe baki za ta sa kuka, alama ya mata akan ta yi shiru. Maƙe kafaɗa ta tana kallon ƙofar fita falon, ɗan murza goshinsa ya yi a ransa yana cewa, yau kuma ko ina bakin tsiwar da baya mutuwa oho. Ga alama dai ita ma yau ta zama 'yar kurma kamar ɗan kurman nata. Nuni ya mata da ta tafi, ai ko bata san lokacin da wani ɗan kyakkyawan murmushi ya kuɓuce mata ba. Duk da yadda ta sha alwashin AB ba zai kuma ganin sakin fuskarta ba, bare ya kuma kawo mata farmaki. Tuna hakan da ta yi sa ta yi saurin gimtse fuskarta har da tukwicin harara. Nuna kansa ya yi alamar da shi take, girgiza kanta ta yi tana mai saurin barin wajen. Amma tun kafin ta kai ƙofar ta durƙushe tana sakin hawayen azabar da ta ji ta ratsa ta. Ya san hakan za ta faru shi ya sa ya bar ta ya ga gudun ruwanta. Durƙusawa ya a gabanta yana cewa, ki haƙura da zuwa falon yanzu. Amira za ta kawo miki abinci. Mm ta faɗa tana ƙara maƙe kafaɗarta. To me kike so a yi? Ba ta yi magana ba sai jikinsa da ta shige tana cewa, ka ɗauke ni ka kai ni, ba zan iya tafiya ba. Idan ba haka ba sai na gaya wa Ammi abin da kai min. Tallafar ta yi hannunsa saman fuskarta, bai yi magana ba amma ya san tsaf za ta aikata hakan. Ko ba haka ba ma da ta yi masa wannan darin nata ya gwammace ya kai ta har ƙasan idan ya so ya fuske abinsa. Ɗaukar ta ya yi cak kamar wata 'yar bebi ya ɗora bisa kafaɗunsa kafin ya fita daga falon cikin kamewarsa, fuskar nan kamar ba shi ya gama. Ami da Amira ne kawai a dining room, ga dukkan alama sun ɗan jima da dawowa don ga alamar jimawar nan a tare da su. Don fa Ami da ta san abin da fitarsu ke nufi har ta yi wa Zara romon kifi da na kaza. Amiran ta kalla ta ce, fara kira mana Siyam da Mama su fito mu yi lunch. Idan ya so sai ki kai wa daughter wannan. Na san yau ba lallai ta sauko ba. Tashi Amira ta yi ta kira su, bata tsaya mamaki ko damuwar yanayin da ta gansu a ciki ba. Ta sanar da su saƙon Ammi.
Ta yi fitowarta ba tare da ta tsaya jin ta bakinsu ba. Duban Siyam mama ta yi tana cewa, "Siyam, tashi ka je, dole ka yi abin da na saka idan har kana son cika buri, ehem." Haka nan Siyam ta daure ta tashi ta fita, maman ma binta ta domin sun yi shawara akan dole sai sun sauya daga ƙiyayyar da suka fara nuna wa Zara, sannan za su samu karɓuwa da yarda wajen mutanen gidan da shi kansa uban gayyar da tuni suka fahimci ya yi zurfi a ƙololuwar so. Daidai sun fito tsakiyar falon, ba su ƙarasa dining room ɗin ba, idanunsu suka yi mummunan gani. Ganin da ya sa Siyam jin wani mummunan jiri na kwasar ta, har sai da ta kai zaune bisa kujerar da ke kusa da ita. Tana mai rintse idanunta, zuciyarta na wani irin duka kamar za ta yi amanta. A hankali Abi ya juya Zara daga bakin upstairs ɗin yana hamdalar ganin Ammi a dining room ɗin. Da bai san ma tuni ta gansu ba. Ita ko Amira har wani dawowa falon ta yi saboda kawai ta ga show ɗin Siyam. Ai ko ta gani ɗin. Dan har yanzu bata iya buɗe idanunta ba, kuma hannunta yana kan ƙirjinta. Tana fidda numfashi da wuya. Abi bai kula da su ba don kaf hankalinsa yana a kanta, don so yake ya ga ta ƙarasa dining ɗin lafiya ba tare da ta fama jikin nata ba. Ita ko Zara ta gansu amma bata nuna ta gansu ba don yanzu ba ta su take yi ba. "Oh my daughter, oyoyo." Ammi ta faɗa tana buɗe mata hannunta bayan ta miƙe tsaye. Yau dai Zara ta kasa yin gudu kamar yadda ta saba. Dole sai a hankali ta lallaɓa ta shige jikin Ammi tana sauke mata hawayen shagwaɓa. Abi kuwa fatansa a rabu lafiya, kar Zara ta yi masa abin da ta yi masa a gun Abba da Mama. Share mata hawaye tana cewa, "Haba Zara, meye na kukan, ba kamar mun dawo ba?" Tura baki ta tana kallon gefen da Abi ya zauna ya fuske abinsa kamar ba shi ya gama lallaɓa ta ba yanzu. Yana jin idanunta a kansa ya dake yana ta addu'ar Allah ya rufe bakinta daga bashi kunyar gaban Ammi da wannan sakarcin nata. Ammi kamar ta san shirin Zara, sai kawai ta yi saurin zaunar da ita tana cewa, "Yi shiru daughter, bari ki ga abin da na shirya miki, ina dawowa." Janyo kulolin da ta zuba farfesun ta yi tana cewa, "Ai za ki ci ko my love?" Gyaɗa kai ta yi tana share ragowar hawayenta. Da rarrashi mama ta ciyo kan Siyam ta tashi suka ƙarasa dining room ɗin. Sai dai fuskar nan tata kamar biri ya sha kunu. Zama suka yi, mama na yaƙin dole har da tambayar Zara me ya same ta take ta yatsune fuska. Ammi ta ce kawai shagwaɓar ta ce, wai dan mun fita mun bar ta a gida shine take ta ɓata rai haka. Oho, cewar mama tana kai lomar sakwara bakinta. Ita ko Siyam gaba ɗaya idanunta da zuciyarta suna kan Abi da ta ga iya yau kawai amma ya ƙara wani haske da kwarjini. Sai kawai ta ji ita fa ba za ta taɓa iya haƙura da shi ba. Ko da sau ɗaya ne sai ta tabbata ta cika burinta a kansa. Zara da ke cin farfesunta hankali kwance ta ɗan ɗago, sai ko idanunta suka sauka kan Siyam da take yi wa Abi kallon mayu. Juyawa ta yi ta kalli Abi ɗin da shi kuma nasa hankalin kaf yana kanta. Amma ba kowa zai fahimci irin yanayin kallon da yake mata ba. Taɓe baki ta tana ƙunƙuni, a ranta ta ce, to ko dai an yi gadon maita ne irin wannan kallo haka? Ai sai mutum ya ƙware. Ture farfesun ta daga gabanta sannan ta maraice fuska ta ce, "Ammi, don Allah ki kira min mama a waya, kin ji? Bari idan kun je sama mijinki zai kira miki ita. Ki yi haƙuri." Tura baki Zara ta tana ƙunƙuni akan ita ba za ta koma sama ba. "To Ammi, ai dama a nan kika tafi kika bar ni. Ni gaskiya ɗakin Amira zan koma, don har yanzu wannan macijin yana nan kuma mugunta zai min, don ɗazu ma daga Cak ta ji Abi ya ɗaga ta sama tare da barin wajen gaba ɗaya. Dan ya gwammace ya ji kunyar ɗaga ta da jin kunyar abin da Zara za ta faɗa. Harba ƙafafu ta dinga yi tana ɗan tura shi tare da cewa, "Ammi, kin gan shi ko? Ki ce ya rabu da ni. A ɗakin Amira zan kwana idan na bisa." Haɗe bakinsa ya yi da nata yana ta ƙarasa abin da take so faɗa, a haka ya haye saman da ita. Yayin da Ammi ta yi murmushi kawai tare da cewa, "Amira, ki gama ki kai mata farfesun don so nake ta cinye shi duka." "To Ammi," Amira ta faɗa tana kallon Siyam da ta tsayar da idanunta a waje ɗaya. Suna tsiyayar ƙwallar da bata san ma tana fitowa ba. A ɓangaren Maman Sadiq kuwa, tun ranar da abin ya faru take fama da jinyar zuciyarta, don sosai take jin ba za ta iya tawakkali da rashin jarinta ba. Sai yau ne kawai ta samu ta ji sauƙi har ta fito zuwa gidan su Zara. Tana shiga ta samu mama tana girki, sai kaiwa da kawowa take. Ragowar Yarbawan da suka rage a gidan ba su fita ba, kuma kowa na gabatar da nata uzurin. Kallon Maman Sadiq mama ta ci gaba da yi, bayan sun gaisa ta ce, "Lafiya dai ko?"
Dan da a ce Zara na gida to ba zan tambaye ki lafiya ba, na san ƙararta ce. Yanzu kuwa ba ta nan. Baki shiru kwana 10 nan kamar ban sha gwagwarmaya ba. Kuka Mama Sadiq ta fashe da shi tana cewa, yo ai ko da Zala baya nan ya bar baya da ƙura, don bai tafi ba sai da ya tabbatar da ya talauce. Maman Sadiq. Ban gane ba, me kike nufi? Mama ta tambaye ta cike da mamaki. Take Maman Sadiq ta zayyane mata abin da ya faru ranar tas. Bata daɗa ba bata rage ba, don ta san sauran idan har ta faɗi abin da Zara bata yi ba. Riƙe baki mama tai tana salati don duk ita bata sani ba. A can ɓangaren Abi da Zara kuwa, suna hawa sama ta ƙwace daga jikinsa tana cewa, ni fa ba zan shiga ba, ina falo. Haka kawai na bi ka. Zama ya a kujerarsa tare da ɗaukar wayarsa ya fara taɓa ta kamar yana taɓa ƙwai. A hankali ta matso kusa da shi ta zauna tana cewa, to na ji, zan zauna a saman amma da sharaɗi. Bai yi mata kallon kai tsaye ba amma yana kallon ta ta gefen idonsa. Jin bai tanka ba ta ci gaba da cewa, sharaɗin kuwa shine babu kai babu ni, ba za ka kuma sa min wannan abun ba, amma dai na yarda ka san min zaƙin bakinka. Sannan kuma kullum sai ka kira min mama. Wannan kuma daga yanzu za a fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.